Tukur Mamu, wanda ya fice a mai shiga tsakani don sako waɗanda 'yan ta'adda suka sace a harin jirgin ƙasa tsakanin Abuja da Kaduna a 2022, ya samu zargin miƙa miyagun dala 200,000 a matsayin neman fansar waɗanda a lokacin aka yi awon gaba da su bayan bindige kimanin mutum 50, ciki da Sani Kofar Mata, wanda aka ba da labarin ya yi alwashin dama duran da ya gamu da 'yan ta'adda to ba zai bi su ba sai dai su kashe shi. Zainab Mamu, wacce ya ce ga Tukur Mamu, ta ce ta yi asarar rubuta jarabawar ƙarshe ta aikin likita a jami'ar Must ta kimiyya da fasaha da ke Masar lokacin da labarin sabuwar tuhumar da ake yi mahaifinsu ta bayyana.
Dan Allah, President Bola Ahmed Tinubu da Vice President Kashim Shettima da kowa da malamai su shiga wannan magana. Mu ba ma cewa muke yi a sake shi scot free ba, a yi granting in shi administrative bail, ya je ya nemi lafiya, because wallahi ba shi da lafiya. In ya so a ci gaba da case ɗin.
A tunaninku ba shi da laifi ne gaba ɗaya ko kuma akwai dai shi ma kamar ya yi kuskure kuke gani?
Gaskiya bai yi kuskure ba. In za a ce ya yi kuskure, to sai dai idan kuskure ne taimako. Idan taimako kuskure ne, to shine kuskuren da za a ce ya yi. Amma gaskiya bai yi laifi ba. A yanda mu muka san shi, abin da ma ba ma shi ya shafa ba, wani ya shafa, shine sai ya ga abin da ya yi ya samu ya ga mutum ya fita daga halin da yake ciki.
Shahararren mai sharhi mazaunin Kaduna wanda ke da masaniya kan lamuran kama Tukur Mamu, wato Malam Mahadi Shehu, ya ce lokaci ya wuce kimar da ya dace a kammala irin wannan binciken.
Yau dai kusan shekara 2 da wani abu da kama Tukur Mamu. Lokacin da aka kama shi, ba irin labarin da ba a ba da ba daga sashen jami'an tsaro da kuma sashen gwamnatin tarayya. Har ta kai ga an daina magana sa gaba ɗaya, ta kai ga an daina kai su kotu gaba ɗaya. Ni ina ce wanda aka tsare shekara 2 da shi da sauran mutanen nan 10 da aka ce suna da harka da 'yan ta'adda. Ai shekara 2 ya isa a gama bincike, kotu ta musu hukunci, ba hukunci na kafafen watsa labarai ba, ba hukunci na yanar gizo-gizo ba, ba hukunci na wani ya ziga wani ba.
In za a tuna, lokacin da lamarin ya auku, tsohuwar gwamnatin Buhari ta kafa kwamitin mutum bakwai don karɓo waɗanda ke dajin. Mun zanta da sakataren kwamitin a lokacin, Farfesa Usman Yusuf, wanda ya ce ko da an ba da kuɗi, su dai sun shawo kan barayin ne suka sako sauran mutane marasa galihu da ba su da abun ba da fansa.
Muka fito da kuɗi aljihunmu muka aika ma families ɗin dan a yi cefanen sallah. Many of the families ina suka samu ko 50,000 balle wani hundreds of millions. To muka ce gaskiya dai mu ba za mu shiga ba. Wanda ba zai iya biya ba, mu we will make sure cewa gaskiya mun ga yadda za a yi convincing mutanen nan don Allah su sako su. That was our goal gaskiya.
Sanarwar ta gwamnati daga hukumar bayanan sirri na hada-hadar kuɗi NFIU ta ce Mamuna daga cikin mutum tara da kuma wasu masu kamfanonin canji shida da ke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci, musamman ma Boko Haram da ISWAP. Nasiru da Malika, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.